Karatu na 161, Kurkukun Lokaci. Ganin yanayin yadda Ayak ya musu, sai kawai su ma ragowar masu gadin suka juya kai suka ma daina kallon Sima Sigalu. Ko kaɗan babu wani alamu na sauran girmamawa da suke yi wa wannan tawaga da suka zo. Kai maras kunya! Mutumin da ya magana a baya ya daka wa Ayak tsawa, a yayin da gabaki ɗaya takubban da suke hannun wannan masu gadi suka fara rawa suna girgidi, kai ka ce za su tashi ne daga hannunsu su fice daga cikin kufansu su kuma dawo hannun wannan mutumi. A lokaci guda kuma sifa ta wani mutum-mutumi mai ƙahonhuna a daidai gefen kansa ta bayyana a bayan wannan mutumi. Bayyanar wannan sifa ta sa gabaki ɗaya wajen ya yi wani irin nauyi, wani irin yanayi mai nauyin danshi ya bayyana ya cika wajen. Ba shiri Ayak ya juyo idanuwansa a zare yana kallon wannan mutumi da ya daka masa tsawa da kuma sifar da take saman kansa. Kallon farko Ayak ya gane cewa wannan sifa tabbas ba mutum ba ne, ba kuma jinsin mutane ba ne. Shin wace irin fasaha ce wannan? Sima Sigalu wanda yake gefe ya yi niyyar hana shi, amma kuma tuno irin rashin kunyar da su Ayak suka yi a yanzu, ya yanke shawara bari ya bari wannan babban hadimi nasa, ɗan uwa daga cikin gidan Sigalu, ya koya masa hankali. Saboda haka ya ɗauke kai, ya yi kamar ma bai kula cewa abokin tafiyar nasa ya fara bayyana aljaninsa ba. Fuskar Ayak ta yi duhu jin yanayin irin izzar da take fitowa daga jikin wannan mutumi. Daidai lokacin da dukkanin wannan abubuwa suke faruwa a cikin gidan, ko kaɗan Abdin ba shi da masaniya a kai, domin kuwa ya tattare izzarsa, hatta yanayin izzarsa ya matse ta a waje ɗaya. Dukkanin wani ƙarfi na ƙwaƙwalwarsa ya tattara a kan wannan fasaha matakin rank S. Wataƙila Juwaira ta ɗauki kwanaki kafin ta koya, to amma ko kaɗan shi ba shi da niyyar yin kwanakin, domin kuwa tuni sauran ƙiris ya koyi fasaha. Wataƙila saboda yanayin daɗewarsa ne a duniya da kuma irin fasahohin da ya tara. Wataƙila kuma saboda dai ya riga ya taɓa mallakar fasahar ne rank S. Amma ko kaɗan ba ya ji a jikinsa zai ɗauki lokaci. Daƙiƙu suka ci gaba da tafiya a hankali. Kimanin minti 57 da lokacin da ya fara nazarin wannan hatimi, jikinsa ya fara haske. Wannan haske ya ja hankalinsa sosai, domin kuwa dai tabbas haske ne wanda yake nuna fasaha tana shiga cikin tsarin ruhinsa, kuma fasahar ba ƙarama ba. To amma kuma babban abin da ya ja hankalinsa shi ne har yanzu akwai sama da kaso 60 na fasahar da bai koya ba. Wato dai kawai kimanin kaso 40 na hatimin ya gama koya. Bisa ƙiyasinsa cikin awa 2 masu zuwa zai iya zuwa kaso 90 zuwa 97 na hatimin fasaha. Shin hakan yake nufin kenan jikinsa zai ƙaddamar da fasahar kafin ya gama koyon hatimin? To amma wataƙila hakan yana daga alaƙa da abin da ya faru na canjin fasahar da ya gani daga jikin Juwaira. Wataƙila da ta koyi hatimin cikin kaso 100% da sak irin fasahar Ayak za ta samu. Shin shi ma kenan hakan yake nufin wata fasaha zai samu ta daban ba irin tata ba? Domin da akwai yiwuwar shi idan ya samu fasaha sanda ya yi kaso 40 yana koyon hatimin, ita wataƙila ta fi kaso 40, ko kuma matuƙar yiwuwar ba ta kai kaso 40 ɗin ba. Jikinsa yana haske sai kawai ya ga ƙarfin koyon fasahar da yake ya ƙaru. Kaso 41, kaso 43, kaso 47. Nan da nan cikin ‘yan mintuna ya ga yawan hatimin da ya koya ya haura kaso 50. Yana zuwa daidai kaso 52 sai ya tsaya cak, ya kasa ci gaba da koyon hatimin. Alamun hatimin wanda ya fara bayyana a cikin tsarin ruhinsa yana yin haske-haske shi ma ya tsaya cak. Hasken bai yi ƙasa ba, bai kuma ci gaba da ƙaruwa ba. Daidai wannan lokacin tunaninsa ne ya yi nauyi, ya fara jin jiri, kai ka ce Bacci ne zai ɗebe shi. A lokaci na gaba bai san lokacin da gabaki ɗaya ya kife a wajen ba, wataƙila bacci yake, wataƙila kuma suma ya yi. To amma dai abu na gaba da ya sani shi ne jikinsa ya yi haske gabaki ɗaya ya ɓace daga wajen. Abdin bai san adadin lokacin da ya wuce ba, daidai sanda ya buɗe ido ya gan shi a wani sabon muhalli wanda kwata-kwata ba ya tuno lokacin da ya taɓa zuwa wannan muhalli. Gidaje ne haka a gabansa ‘'yan ƙananu, ba su da girma sosai, kuma mafiya yawancinsu ma na bukka ne. Sannan kuma daga ɗan nesa da shi akwai ‘yar katanga haka wadda aka gina ta da taɓo, wadda dududu da kaɗan ta haura tsayinsa, ta kewaye garin. Kallo ɗaya ya gane cewa a ƙaramin ƙauye yake, amma kuma ko kaɗan bai gane wajen ba. Shin koyar waccan fasaha da ya yi kenan ta yi jifa da shi zuwa wannan waje? To amma ina ne wajen? Abdin bai tsaya ɓata lokaci ba, ya finciko mutum na farko da suka haɗu da shi. Ina ne nan? Mutumin ya juyo a hargitse. Kallon Abdin da ya yi ya sa ya ji zuciyarsa ta ɗan buga. A ransa kawai kira yake ma'aboci izza. Mutumin gama gari ne, kuma tabbas a wannan gari nasu ma'abota izza gabaki ɗaya ba su fi ka ƙirge su da ‘'yan yatsunka ba. Saboda haka dai jin nauyin izzar da yake fitowa da kuma yanayin yadda yake ji a duk sanda ya kalli Abdin ya tabbatar da cewa wannan mutum ma'aboci izza ne. Ganin mutumin ya firgita ya ma kasa ba da amsa, Abdin ya canza tambaya. Ya sunan wannan gari? A wane yanki yake? Cikin ƙinƙina mutumin ya amsa masa. Ga dukkan alamu Abdin ya yi tafiya, tafiya kuwa mai nisan gaske. Domin kuwa gabaki ɗaya ba ma a yankin ƙasashen su Biyakis ya tsinci kansa ba, a halin yanzu yana wani yanki wanda yake ɗauke da dauloli masu mataki na biyu. Da can kafin zuwan kurkukun dukkanin wannan yanki yana ƙarƙashin Yustadium, amma a halin yanzu wannan yanki ya dawo ƙarƙashin malaman addini, yana kuma ƙarƙashin ƙabilar Amduk. Sai dai kuma yanayin wajen bai canza ba, har yanzu dai gine-ginen suna nan yadda suke, kuma duk da sun dawo ƙarƙashin malaman addini ba a samu wani canji na musamman a wajen ba. Duka wannan bai damu Abdin ba, babban abin da ya dame shi shi ne wace fasaha ce wannan wadda ya samu, wadda ta yi jifa da shi har ya zuwa wannan yanki. Idan taswirar da yake iya tunawa gaskiya ce, idan ka fita daga yankin Biyakis da ƙasashe irin su Shuren da su Ura da Dadiyan, yanki na gaba da za ka shiga tafiya ce ta aƙalla wata 11 a kan ingarman doki. A cikin wannan daula shi ne za ka tarar da dukkanin ƙasashe masu mataki na biyu. To amma ko daga inda yake a Biyakis zuwa Shuren, idan dai a kan ingarman doki mutum zai tafi, tafiya ce da zai yi watanni aƙalla 3 zuwa 4. Hakan yake nufin idan da za a ce zai fita daga cikin Shuren ya kuma ci gaba da tafiya har sai ya bar wannan yanki gabaki ɗaya ya shiga wani yankin, tafiya ce mai nisan gaske. To amma kuma a halin yanzu ya yi ta cikin ƙiftawar ido, duk da yake shi ma bai san yadda aka yi wannan tafiya ba. Tunda ya fuskanci a inda yake, abu na gaba da ya shirya yi shi ne ya nemi waje ya zauna ya yi nazarin jikinsa da kuma nazarin wannan sabuwar fasaha da ya samu. Haka kuwa aka yi, duk ƙanƙantar ƙauye zai yi wahala ka rasa wajen da za ka ɗan zauna. Wata ‘yar bukka da ake siyar da fura ya shiga, sa aka kawo masa fura ya nemi wajen zama, amma kuma ko kaɗan hankalinsa ba ya kan furar. Tura izzarsa ya yi, ya fara yin nazari a cikin tsarin ruhinsa, yana lissafi a kan wannan sabuwar fasaha. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gano cewa ko kaɗan ba ta yi kama da fasahar da Juwaira ta samu ba. Ita fasaharta wataƙila ta ɗauki ɓangaren fasahar nakiya. Idan ka ɗauki ita kanta fasahar hasken walƙiyar, shi kuma nasa ɓangaren ya ɗauko ɓangaren sauri ne da fasahar take da shi. Wato dai kamar sun raba fasahar gida biyu, ita ta ja wancan ɓangare, shi ya ja wannan. Domin kuwa idan dai har abin da hatimin wannan sabuwar fasaha yake gaya masa gaskiya ne, to kuwa zai iya tafiya mai nisan gaske irin wannan wadda ya yi cikin ƙiftawar ido da bismillah.
Ja dogon numfashi, yana niyyar ƙara ƙaddamar da fasahar ya gani ina zai je. To amma kuma a lokacin sai ya tuna da wannan furar da take gabansa, ya miƙa hannu tunda yake dai biyaye, to bari ya ji yanayin yadda furar take. Ya kurɓa ɗaya kafin ya ajiye. Daidai wannan lokaci ya jiyo masu gadi, ma'aikatan tsaro na garin, suna tunkaro wajen. Yana hango mutumin da ya fara tambaya daga gaban masu gadin yana nuno shi. Ganin ya gan su, suka zare masu suka tunkaro shi. Wataƙila waɗannan ma'aikata ne wanda malaman addini suka turo su kula daga garin. Kuma ba abin mamaki ba ne don sun bayar da doka da oda cewa dukkanin wani baƙo da ya shigo ma'aboci izza a sanar da su, saboda dai kada a kawo musu hari na bazata ko kuma 'yan leƙen asiri. To amma Abdin ba shi da lokacinsu, daɗin daɗawa sun yi masa ƙanƙantar da ba shi da lokacin da zai tsaya ma ya faɗa da su. Kafin su zo, tuni ya tura izza cikin wannan sabon hatimi da ya bayyana. Jikinsa ya haske, ya ɓace daga inda yake, sai dai kuma bai tafi da furar da ya siya ba, a nan wajen ya bar musu ita. A lokaci na gaba da Abdin ya ƙara bayyana, yana cikin Biyakis, yana babban birnin na Biyakis, wanda waje ne wanda ya riga ya san shi, domin kuwa ba daɗewa ma ya je. A lokacin da zai ƙaddamar da fasahar, a zuciyarsa yana ayyana wannan babban gari ne, babban birnin na Biyakis. Kuma bisa mamaki nan fasahar ta aika shi, babu daɗi babu ƙari. Sai dai kuma fasahar ta aika shi ne daidai saman rufin kwanon babbar fadar garin. Da a ce wancan lokacin ne da har yanzu sarki Biyakin yake nan, wataƙila da yana durowa manyan ma'abota izza sojoji za su yi kansa. To amma kuma a halin yanzu za ka iya cewa fadar ta zama wani ɗan ƙaramin kango, domin kuwa dai XM1411 wanda yake mulkar garin a yanzu shi kansa ya isa lahira a hannun Ayak, kuma ma ko da bai isa lahirar ba, ba a cikin fadar yake zaune ba. Tun dai bayan gushewar sarki Biyakin a cikin lokaci ya zamanto cewa wannan fada ba ta da tsaro sosai. Wani murmushi ya zo kan fuskar Abdin. Tabbas Juwaira ta cancanci babbar kyauta, domin kuwa ba da ban ita ba da zai yi wahala ya gano wannan hanya ta koyon wannan fasahohi. Babban abin da Abdin ya dinga jin tsoro a wancan lokaci shi ne cutar da ruhinsa. To amma kuma a halin yanzu ga shi ya koyi fasahar kuma babu wata matsala da ta faru. Hasali ma saɓanin fasahar da Juwaira ta koya wadda take buƙatar farashi, shi tasa bai ma ga wani farashi da take buƙata ba banda dai izza kawai da yake buƙata ya zuba a cikin hatimin. Sai dai kuma za ka iya cewa Abdin ya yi murna da wuri, domin kuwa a daidai wannan lokaci allon tsarin ruhinsa ne ke haske yana sanar da shi saƙo akan abubuwan da suke faruwa a cikin jikinsa. Ka samu sabuwar fasaha, matakin fasaha rank A+. Fasaha ba ta da suna, ka sa wa fasaha suna. Abdin ya haɗe gira. Shin hakan yake nufin kenan wannan fasahar da ya koya da ma wacce Juwaira ta koya ba fasaha ba ce ba matakin rank S? Shin hakan yake nufin akwai wata fasaha a gaba da matakin rank A kenan wadda ake kira da rank A+, wadda ita bata kai matakin rank S ba, kuma ita ta fi matakin rank A kenan? Wannan ne lokaci na farko da Abdin yake ganin wannan sunan fasaha. Shin wane sirrika ne suka rage wanda bai sani ba? Ya yi shiru yana tunani kafin dai kai tsaye ya yanke shawara ya sa wannan fasaha suna hasken walƙiya. Dalili kuwa shi ne da hasken walƙiya ya yi amfani ya samar da fasahar. Daɗin daɗawa kuma fasahar yanayin yadda take walƙiya mutum ya ɓace ya bayyana a can waje mai nisan gaske, tafiya mai nisan tafiyar wata da watanni, ya yi kama da yanayin hasken walƙiya wadda za ta bayyana a sararin samaniya tukun, sannan kuma a daƙiƙa ta gaba ka ga ta dira a kan ƙasa. Allon tsarin ruhin nasa ya ƙara yin haske. Sunan sabuwar fasaha hasken walƙiya. Matakin fasaha rank A+. Kana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko, Za ka iya haɗa wannan fasaha da fasahar ka yanzu da kake amfani da ita matakin rank S. Za kuma ka iya barinta a yadda take. Kowane zaɓi idan ka zaɓa, ruhinka zai canja. Abdin ya haɗe gira ganin wannan sabon bayani. Akwai abubuwa da yawa masu jan hankali a ciki. Na farko, shin hakan yake nufin kenan zai iya ƙara haura matakin rank S? Shin a gaban matakin rank S akwai wata fasaha kenan? Take yawun bakinsa ya fara tsinkewa, domin kuwa dai ya ga irin martaba da daraja da ya samu da fasahar rank S. Ya iya fuskantar mutane wanda a da sai dai ya mafarkin fuskantar su. Amma kuma a yanzu ta dalilin wannan sirri da Juwaira ta gano musu, ana nufin a ce zai iya ƙara haɗa wannan fasaha ta rank A+ da fasaharsa ta matakin rank S. Shin hakan yake nufin kenan wata ɗaukaka ce take yi masa sallama, ɗaukaka kuwa babba? Yana cikin tunane-tunane ne sai idanunsa suka faɗa kan abin da allon nasa ya bayyana masa. Wato dai ba a taɓa samun abu a kyauta kenan. Ya gani cewa allon ya gaya masa ko ma wane zaɓi ya zaɓa ruhinsa zai canza. Ko ya zaɓi ya bar fasaha a haka ya ci gaba da amfani da ita, ko ma ya zaɓi ya haɗa ta da wannan ɗin, dole za a samu canji a ruhinsa. Wani abu a cikin ransa yana gaya masa cewa wannan canji ba na alheri ba ne, musamman duba ga cewa yadda ruhin nasa yake da alaƙa ta kai tsaye da kurkuku. Shin wane farashi yake buƙatar ya biya kafin ya samu wannan fasaha? Abin tambaya a nan shi ne, shin canjin da ruhinsa zai samu idan ya haɗa fasahar, ya samu fasaha wataƙila wacce take gaba da matakin rank S, shin canji da ko kuma wataƙila rauni da ruhin nasa zai samu zai fi da a ce ya bar fasaha kenan a yadda take? Wani abu a cikin ransa yana gaya masa cewa kamar iyakacin amfanin da ya samu, iyakacin raunin da zai samu. Wataƙila da a ce zai bar fasahar a haka, da raunin ba zai wuce irin wanda Juwaira ta samu ba, wataƙila ma ba lallai ya kai ba. Tunda yake dai ga shi ya yi amfani da fasahar nan ta hasken walƙiya sabuwa har sau biyu, to amma kuma bai ji wani canji ba a jikinsa. Wataƙila ya ta amfani da fasahar ma har zuwa ƙarshe bai ji wani canji ba, to amma kuma wani abu a cikin ransa yana gaya masa kamar idan ya haɗa fasahar jikinsa ba lallai ya ɗauka ba. Ko da jikinsa zai ɗauka, akwai matuƙar yiwuwar zai samu rauni, rauni kuma irin na ruhi. Arid nawa yake da su wanda suka rage shuɗaye wanda za su iya gyara masa ruhi? A baya ya fafata da ruwan zaiba, ruwan zaiba ya lalata ruhinsa, kuma duk da ya koma baya a cikin lokaci sai da ya fuskanci sharri, sai kuma da ya ƙara amfani da shuɗin arid ya gyara ruhin nasa. Shin hakan yake nufin kenan irin wancan abu zai iya ƙara faruwa? Abdin ya cije haƙora. Tabbas iyakacin yawan kyauta, iyakacin yawan kasadar da mutum yake buƙata ya yi. Haka duniya take tafiya, kuma shi ba baƙo ba ne a yanayin al'amura irin wannan. Ya riga ya san cewa idan da ba a gwadawa, da mutane ba su taɓa zama jarumai ba. Sai an hana ido bacci, an wahalar da jiki, an fafata tukun sannan babban alheri yake samuwa. Yana tunano irin wahalar da ya sha a daular gabas da yanayin yadda stadium suka sa aka ringa bin sa. Amma kuma a ƙarshe amfanin da ya samu da fasahohin da ya koya har yanzu ga shi yana amfanar su. Yana tunano irin yadda ya ɗalibta a sashen makarantun Izza, inda daga baya ya gane Yunusu ne yake mulkar su. Yana tunano yadda ya fara tun daga ƙaramin ɗalibi ya zo ya zama babban ɗalibi, har ma ya zama su ne a kan gaba, da irin mutanen da ya fafata da su, da kuma irin sirrika da ya koya, da a nan ne ma ya koyi yanayin yadda zai zana hatimi har ma ya iya amfani da shi. A can gida da ya baro ko kaɗan bai koyi wannan abubuwa ba. Wataƙila a yanzu ma alherin ne yake kiransa. Idan bai ɗauki wannan kasada ba, ba zai taɓa sani ba. Saboda haka dai a take Abdin ya cije haƙora. Eh, tabbas da dama za su ce ya yi ganganci, domin kuwa ita kanta wannan fasaha da ya samu fasaha ce babba, wadda kuma akwai matuƙar yiwuwar za ta ci gaba da bin sa har zuwa wani kurkukun.
Amma kuma dai Abdin yana ji a ransa cewa iyakacin ƙarfin fasahar da ya samu, iyakacin damarmakin da zai samu. Abin da kawai yake fata shi ne idan ya haɗa waɗannan fasahohi guda biyu, kada ya rasa wannan sauri da ya samu da wannan tafiya da zai iya yi mai nisa cikin ƙiftawar ido. Domin kuwa samun wannan fasaha tuni ya fara haska masa irin hanyar da zai bi ya yi bincike a kan wancan ƙabilu 10. Ya kuma fara haska masa yiwuwar ya iya tattara mutanensa ya koma gida daular Arewa inda ya baro, domin dai ya je ya rama abubuwan da waɗancan mutane manya-manyan da Binasanta suka masa. Cije haƙora ya dunƙule hannu, har yanzu dai yana zaune a kan soro na rufin kwanon babbar fadar Sarki Biyakin. Mu haɗu a karatu na gaba. Karatu.